Alhamdulillah jama'a, maganar tsagaita wuta tsakanin dakarun Mai Nasara na Lebanon da kuma ƙasar mamaya ta riga ta wargaje, babu ita. To wargajewar tattaunawar da aka yi hakan yana nuna cewa ƙasar mamaya za ta yi wannan hare-haren da ta ce za ta yi a ƙasar Lebanon gabaki ɗaya? Ba ta isa ta yi shi ba, saboda ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa idan ta ce za ta yi wannan hare-haren da ta ce za ta yi sa na ƙasar Lebanon gabaki ɗaya, to ita ma za ta kai mata hari. Amma ana nan a yanzu haka ana nan ana fafatawa tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya, inda a yanzu haka ana nan ana wannan dai fafatawar da ake yi a bakin boda. Ya aka yi magana tsagaita wuta ta ruguje? Magana tsagaita wuta an yi ta, amma mi tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma su da ƙasar mamaya, amma ba tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya ba. Tattaunawar da ƙasar mamaya ta yi da gwamnatin Lebanon, ta fito ta tabbatar da cewa za ta janye daga bakin bodar Lebanon ko kuma daga gunda take tunanin cewa za ta mamaye, za ta janye, sannan kuma za ta daina kai hare-hare ga kudancin Lebanon da duk wani ɓangare na Lebanon, kuma sannan za ta miƙa duk wani yanki da yake ƙarƙashin Lebanon a da, za ta miƙa shi. Amma da sharaɗin mi? Dole sai gwamnatin Lebanon ta tilasta wa dakarun Mai Nasara sun ajiye makamansu, kuma sannan sun fito da makaman an lalata su ga baki ɗaya. Za ta miƙa sai an lalata, an tabbatar da cewa dakarun Mai Nasara fa ba su da makami, ba za su iya kare kansu ba. Abin da aka tattauna tsakanin gwamnatin Lebanon, ku tsaya ku ji fa, gwamnatin Lebanon, ba fa dakarun Mai Nasara da suke fafatawa da ƙasar mamaya ba, gwamnatin Lebanon. Kuma alhalin cewa gwamnatin Lebanon ba za ta iya kare 'yan Lebanon ba. A duk lokacin da ƙasar mamaya ta kalli wani yanki a kudancin Lebanon ko a arewaci, ta ce su tashi a wannan gurin, to muna tabbatar muku cewa tare da sojojin Lebanon ɗin nan ake gudun hijira. Duk wani yaƙi da kuga ana fafatawa, babu sojojin Lebanon a ciki. Asali su ma gudun hijira suke yi, saboda ba za su iya kare 'yan ƙasar ba, kuma sannan ba za su iya kare ƙasar ba. Asali dai ita fanko ce da sunan gwamnati, ba iya kare 'yan ƙasa za ta yi ba. Dakarun Mai Nasara su ne suke tsayawa kai da fata, suke kare ƙasarsu, kuma suke fito na fito da ƙasar mamaya, saboda ita kanta gwamnatin an gina ta ne bisa tsarin kare ƙasar mamaya, kamar yadda su Masar, su Jordan da sauran ƙasa da sauran gurare suke kare ƙasar mamaya. To a yanzu dai haka da fitar da wannan sanarwar, nan take Ka'im Suleiman, nan take shugaban dakarun Mai Nasara, wato Na'im Suleiman, Na'im Qasim, ya fito ya tabbatar da cewa ba maganar yarjejeniya, ba maganar yarjejeniya, ta riga ta rushe, inda ya fito ya tabbatar da cewa yarjejeniya ɗaya ce za ku yi da mu, shine ku je ku zauna da Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Ita ce kaɗai za ku yi yarjejeniya da ita, kuma ita ce za ta ce mu ajiye makamanmu, mu ajiye, sannan ita ce za ta ce mu ci gaba da faɗa, mu ci gaba da faɗa. Ba mu san gwamnatin Lebanon ba, gwamnatin da ita in asan samun ta ne a yanzu haka ma an riga an mamaye mu, ko kuma an maida mu kamar yadda aka maida Gaza. Wannan Na'im Kasim Suleiman ne, Kaim ne, Kasim Suleiman ne ya fito, na shugaban dakarun Mai Nasara, ya fito ya tabbatar da haka, inda ya tabbatar da cewa haka za mu ci gaba da fafatawa, kuma duk lokacin da ƙasar mamaya ta kai mana hari, kar ta tunanin cewa za mu rabu da ita, za mu ci gaba da kai mata hari ne. A gefe guda kuma, wannan shirin mugun harin da suka ce za su yi da ƙasar American da ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Europe wanda suka haɗa kai za su yi babban babban farmaki a Lebanon, wanda suke tunanin cewa za su maimaita irin hare-haren da suka yi a Gaza, za su maimaita shi a Lebanon, inda Jamhuriyar Musulunci ta zuba ido kuma tana kallo, ta fito ta tabbatar da cewa nan gaba in dai suka yi wannan harin, ita ma za ta kai hari, za ta yi wa ƙasar mamaya dameji. To zama a ci gaba da addu'a. Kun ga yanda yarjejeniya ta kasance, ba tare da dakarun Mai Nasara aka yi ba, tare da gwamnatin Lebanon aka yi. Kuma asali yanzu idan an ce su fito da makamansu su ajiye a wargaje, suna fito da makamansu, suna ɓata makamansu, suna ajiye makamansu, za a ci gaba da ragargazar na ƙasar Lebanon kuma da mamaya, saboda kun riga kun san cewa ba 'yan amana bane, kun riga kun san su. A yanzu dai babu maganar yarjejeniya, an ƙara komawa gidan jiya, ana nan ana fafatawa tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.